Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai ya gaya wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba zai iya karkato talakawan da ya talauta ba, za su kayar da shi a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai ya aika da sako mai zafi ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, yana mai sukar yadda gwamnati ke tafiyar da mulki da kuma yadda matsin rayuwa ke kara sananta ga talakawan ƙasar. A cikin wata furci da ke kara janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta, El Rufa'i ya kalubalanci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da cewa za ka iya tara dukan gwamnoni har ma ka mayar da su su zama keɓantaccen waje a Aso Rock, amma ba za ka iya tara dukan 'yan Najeriya da ka talauta da yunwa da wahalhalun talauci ta fannoni da dama ba, za su kada kai a zaɓen 2027. Wannan furcin dai ya zo daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar da matsin tattalin arziki, hauhawan farashi da ƙarancin abinci da makamashi, lamura da ke kara jefa miliyoyin 'yan ƙasa cikin talauci. El Rufa'i, wadda ya kasance ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasa masu tasiri a yankin Arewa, ya jaddada cewa rashin kula da jin daɗin al'umma na iya zama babban ƙalubale ga gwamnatin Tinubu a zaɓen 2027 mai zuwa. Furcinsa na iya ƙara tayar da muhawara kan tsarin mulkin Bola Ahmed Tinubu a matakin ƙasa a makomar jam'iyyar APC idan ba a ɗauki matakin rage raɗaɗin talauci da tabbatar da adalci ba. A wani hannu kuma za ku ji matashi ɗan siyasa kuma jigo a harkan ci gaban al'umman jihar Kaduna, Ambassador Tahir, ya bayyana cewa gwamna Uba Sani ya bambanta sauran 'yan siyasa saboda irin mulki da hangen nesa da yake da shi. A cewar Tahir, al'umman jihar Kaduna sun yi zaɓi na ƙwarai da suka ɗauki Uba Sani a matsayin gwamna. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Tahir ya jinjina wa ƙoƙarin gwamna Uba Sani wajen kawo tallafi da zai amfanar da al'umma sama da 12,367 a faɗin jihar. Ya ce wannan yunkurin ya nuna irin niyyar ci gaba da jin daɗin jama'a da gwamnan ke da shi. Tahir ya kara da cewa a mahangata, idan wannan aiki ya tabbata kamar yadda aka tsara, to tabbas an nuna namijin ƙoƙari, kuma jihar Kaduna za ta kafa tarihi babba a arewacin Najeriya hatta ƙasar baki ɗaya. Ya bayyana cewa irin wannan salon mulki ya dace da bukatun jama'a, inda ya jaddada cewa idan har aka ci gaba da wannan tsari, waɗanda suka saba da korafi da kuka za su fara farin ciki domin an fuskanci bukatun al'umma kai tsaye. Tahir ya kuma yi kira ga matasa da daukacin al'umman jihar Kaduna da su ci gaba da sanya gwamna Uba Sani cikin addu'o'insu domin Allah ya kara masa nasara da ƙarfin gwiwa wajen gudanar da ayyukan ci gaba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.